Mako 2 da suka wuce a cikin tashar Al Jazeera Stream an yi hira da Yarima da wata karuwa 'yar drama, arniya karuwa 'yar drama, tana alfahari da karuwanci da iskancinta. Ba da aka ɗauko wani profesa daga wata jami'a a Lagos, Bayarabe, yana bayyana shi musulmi ne, profesa ne, yana bayyana shi musulmi ne. Kuma a sani musulunci yana da ilimin shi, yana da kaza. In baka da wannan ilimin, baka da yancin kai magana ko kai musulmi ne. Shine izzan musulunci, jama'a. Dan me? Saboda kai ka zama kaza za ka ji tsoron ka bayyana kai musulmi ne? Duk inda kake ka bayyana kai musulmi ne. Wannan kuma baya nuna manna sticker a mota, ba shine ba. A'a, menene fadilatul isa? An kira sallah a ga kaya fakin, kaje kaya alwala, dama kai musulmi ne. Ana cikin aiki an kira sallah, sai ka ce lokacin ibadar ka yayi. Me yasa kai kake bayyana addini ne? Sai ka ce da ni da kai wa fi bayyana addini? Dubi cross ne ka rataya a office, dubi kalanda ce ta gayyatar taro, amma ka zo ka manna mana a office a daidai kanka. So ka bayyana fadilatul Islam, falalan musulunci, wa adabi, ladubban musulunci na daga ciki tsafta, natsuwa wajen tafiya da magana, tunani kafin ka yi magana, sannan ka auna kanka. Kamar yadda muka faɗi, magana ta taso irin wannan ta addinin musulunci, don me za a kira Yarima? Ya an samu wani ɗan gamawa, wani matashi, duk da jahili ne shi ma, amma ya yi wata muƙaddima a wurin wannan zaman. Abin yana nan akan ainihin YouTube na Aljazira, ka je ka buga ka sa Yarima, zai fito maka. Ya yi magana, ya ce ya kamata amma fa sauran mutane su sani Yarima fa ba malami ba ne, Yarima ɗan siyasa ne, Yarima kuma masanin tattali ne, akanta ne kawai, mai lissafin kuɗi ne. So abin da Yarima yake yi daban da iya kara abin. Malamai na musulunci ya kamata a nemo. Ana magana auren yarinya ne wadda bata kai shekara 18 ba. Suna ta kunkuni akan wannan abu, amma zaman ba a yi mishi adalci ba. Shi wannan ɗan gamawa ya yi alfahari ya karanta shari'a. Karatun shari'a da ake a ABU wajen digiri ya isa ya sanar da kai addinin musulunci? Ko jami'ar Islamiyya ta Madina kai digirin shari'a, in ba ka yi namijin gaske ba, za ka waye gari ka fi kowa jahilci. Sai ka yi namijin gaske tukunan, ba haka ba za su ɓata maka lokaci akan jarabawa da test. Ka waye gari su baka digirin banza, baka san komai akan ka ba, sai hayaniya da rudani. Shari'a fan aka ce shari'a, ana nufin karatun da manzan Allah ya zo da shi, aqidar manzan Allah, fiqhu manzan Allah, dokokin manzan Allah, ladabi, ilimin manzan Allah. Wannan abu ne mai sauƙi da zaka san shi ka kware. Ja'iri saboda kayi digiri na shekara 4 ko 5 a hannun kafirai, an ce maka wai shari'a and Islamic law, shikenan wai da an tashi magana wai sai ka ji mutum ya ce wai ya karanta shari'a. Ka shiga duk jami'an Najeriya, wane ne za ka same shi a ce professor akan shari'a ƙwaya ɗaya wanda za ka samu ya kware akan shari'ar? Duk jami'o'in Najeriya ka shiga ka gani. Duk ba rudu ne na Turawa kawai aka zuba musu aka ba, suke ƙara ruɗa mutane da nufin cewa wai su suna karantar da shari'a, su suna karantar da alƙalai. Hayaniya da ruɗani. Yau a ƙasashen musulunci ba sai an yi namijin gaske ba kamun ka samu ƙwararre masani akan shari'a. Shari'ar musulunci wasa ce, jama'a? Kawai shari'ar musulunci an ɗauke ta hand out ne da lecture. Allah ya kiyaye. Saboda haka lallai ne musulmi su san wannan, su bayyana kansu, su danganta kansu ga musulunci. Allati takfulu lahum ridwan Allah. Wallahi haka ne kawai zai lamunce musu yarda Allah. Kana neman yarda Allah? Wallahi tallahi ka bayyana kai musulmi ne kuma ka tsaya akan addinin gaskiya. Wato haƙƙi.
Sirrin lakanin ingantattun itatuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka waraka a cikinsu shine aikin dakto ta hanyar binciken Alkur'ani mai girma, hadisai da sauran littattafan addini. Dakta bai tsaya iya nan ba, ya rintsa idonsa wajen hana kansa bacci, ya duba ɓangaren karatun zamani domin gano irin magungunan da suke warkar da cututtuka irin na HIV.
Kuna fargaban buɗe gashin ku a wajen 'yan uwanku mata saboda kar su yi muku dariya ko kuma mazajen da kuke aure? Kuna tsoron faɗawa haɗarin cututtukan da ke komar da 'ya mace baya? Kuna so ku zama daga ku babu ƙari da kuma wasu cututtukan da suke damun ku amma ba ku zo cibiyar Afuwa Shifa ba? In dai kuwa har so kuke ku zama zakarun gwajin dafi, to ku zo cibiyar mu ta Afuwa Shifa domin dawo da martaba ku ta 'ya'ya mata.
السلام عليكم. هل تعلم مواقب عدم الذهاب إلى الطبيب، وخاصة المصابين بفيروس نقص المناعة البشرية ومرض فقر دم المزدلي؟ لا تبالوا بالأراجيد التي تقول ليس لها دواء، فإن الله لم ينزل دواء إلا أنزل له دواء، فأدويتنا صحيحة. Human Immune Deficiency Virus was a created and formed disease. Afwa Shifa Traditional and Herbal Medicine Center made a research and reflective thinking on authentic method and medications that restore good health, which take 40 couple of days in battle with the disease and form permanent health. Kun yi magani fiye da sau ɗaya, sau biyu, sau uku, har yanzu babu canji? Ku yi imani da Allah da ya saukar da cuta kuma ya saukar da warakarta. Ku garzayo cibiyarmu ta Afuwa Shifa domin samun ingantattun magunguna.
Za ku same mu a Ɗorayi ƙarshen waya, titin Gidan Sarki, daidai layin Dagaci, saman benen da yake kallon BUK.
Afuwa wa Shifa, duka cutar da duk ta dame ka.